الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 1 ga watan March shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 231 cikin littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a, su'alun wa jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad al-Shathari. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Bayyana ma al'umma haɗarin aƙidar Shi'a, wannan wajibi ne kuma addini ne. Ba taɓa zuwa da aƙida mai haɗari a duniyan nan baki ɗaya irin aƙidar Shi'a ba. Shi'a mutane ne wanda ba su da kyakkyawan nufi game da al'ummar musulmi, mutane ne masu haɗarin gaske. Domin duk mutumin da zai zo da abin da zai ɓata maka lahiranka, to ko lallai ke kafa kafa da wannan shiɗanin mutum. Allah ya sauwaka. Za mu tashi tambaya ta 124, haka ne? Ma huwa i'tiqadihim fi salati wa du'a'i wa tawassuli wal hajji ila qabri a'immatihim? Mecece aƙidan 'yan Shi'a, aƙidan limamansu, aƙidan jagororinsu da kuma gama garinsu dangane da yin sallah da addu'a da tawassuli da hajji zuwa ga kabarurrukan a'immansu, imamansu? Domin a wajen ɗan Shi'a, ziyaran kabarin waliyi sama take sosai da zuwa ziyaran annabi ko aikin hajji ko halartar masallatan nan masu falala guda uku. A wajen ɗan Shi'a, muddin bai je ziyarar kabarin a'imma ba, to ganin yake ya ɓata ma kanshi lokaci da ya je aikin hajji, yana rayuwa ne a banza a duniyar nan da bai je ya yi shirka a wannan ɗaya daga cikin wurare ba. Ƙala imamuhum al-akbar al-Khumaini, ɗaya daga cikin manyan imamansu na wannan zamani mai suna Ayatullahi Khomeini, ya ce tawassalu bi auliya amri, ana yin tawassuli hatta da shugabanni. Wajen ɗan Shi'a, in kansilan unguwanku ɗan Shi'a ne kuma shugaba ne, to za ka iya tawassuli da shi. Za ka iya tawassuli da shugaban ƙaramin hukuma, haka za ka iya tawassuli da gwamna, da balantana kuma kankat shugaban ƙasa. Duk wanda ya jibinci al'amarinku a matsayin shugaba, shugaba ne na siyasa, na addini ko na sarauta, to suka ce za a iya tawassuli da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Musamman waɗanda suke imamai, malamai, shugabanni na addini, jagorori masu faɗa a ji, to kana iya tawassuli da su a wannan muguwar aƙida ta Shi'anci.
Wa khufara zaman, da kuma waɗanda suke su ne masu tallaba da zamani, kamar autat a wajen sufaye ko naqaba a wajen sufaye. Wa shufa'a'ul insi wal jinni, kuma waɗannan waliyai nasu, imamansu, su ne masu ceton aljan da mutum. Ya'anin rusuli wa immatul ma'asumin, abin da ake nufi da su, su ne manzannin Allah da kuma imamansu ma'asumai. Duk inda za ka ji ɗan Shi'a yana kiran annabi ko manzo, ba kiran annabi ko manzan ne manufan shi ba, dubara ce su ake ƙarshe a jona ka da imamai kawai. Ina fatan mun gano wannan da duk wannan shan fanya da ake zuwa a zaga a zagayo, makasudin kenan a gaya maka a imami to gaba yake da kowa. Wa yaj'alu tilka zawat ash-sharifa shafi'an wa wasita, suna sanya waɗannan annabawa su ne zawat, waɗannan zati na annabawa da imamai a matsayin masu ceto, kuma su ne 'yan tsaka-tsakiya tsakanin bawa da mahalicci. Wannan shirka ne. Domin Allah maɗaukin sarki yana cewa a roƙe shi kai tsaye, duk wani biye-biye ka bari, ya ce ba shamaki a tsakaninka da shi. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kaga ya ce duk sanda ka kira sai ce fa inni qarib, kusa nake da kai. Huwa aqrabu ilaykum min hablil warid. Wani ya ce sai ya shiga tsakani, wancan kusantaka da kai da Allah maɗaukin sarki ya ce a ina kuka yadda ta? An fahimci wannan da kyau, har da za a buƙaci wai wani ya shigo. Wa haisa anna li kulli yawmin hafiran wa mujiran, kowane yini da ka sani akwai mai ita wanda da shi za a kamun kafa, shi zai kai ka fadan Allah ka samu shiga a riyawansu ta ƙarya. Fa ya ta'allaku yawm sabti bil wujudil mubarak, rana Asabar to za ka je ka ratayu kai kamun kafa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaji kaman gaske, shi annabi daga rana Asabar aikin shi ya ƙare, an dakatar da mukamin shi. A mako bai da wata rana a aƙidan shi a sai ƙwaya ɗaya, ita ce Asabar, ranar bautan Yahudu. Kaji inda aka samu annabi fakin kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ina ma da Lahadi sai kai shi, amma sai aka haɗa shi da ranar ibadan Yahudawa da Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahud. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kina sauran kwanukan mako shi manzo Allah bai da ta cewa Lahadi, Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, duk bai da rabu. Yanzu waɗanda sau kwashe kwana 6, shi aka bar shi da kwana ɗaya, suwa suka fi daraja da ƙima kenan? Ba masu kwana 6 ba? Dai in kaga ɗan Shi'a ya kira annabi, wayo zai maka, ya ganka ga sururu, amma ba su da alaƙa da annabi kwata-kwata, bai ma cikin lissafinsu. To wa yawmul ahad, ranar Lahadi a wajen 'yan Shi'a ana tawassuli ne da amirul mu'minina Sayyidina Ali, to shi ke da Lahadi. Wa yawmul isnain, ranar Litinin kuma lil imamaini al muhimmani. Gano na muke ko? Alhimma ko alhimamaini, waɗannan imaman nasu guda biyu masu muhimmancin gaske, asibtaini, jikokin manzon Allah kenan.
Yanzu ranar Litini Hassan da Usaini ne nasu. Wa yawmul thulatha, ran Talata kuma, lil hadarat, wannan na halarar Sajjad da Baƙir wa Sadiq, su uku, to suke da ranar Talata. Wa yawmil arbi'a, ranar Laraba kuma, lil hadarat al Kazim wa Rida wa Taqiyyin Naqi, wannan na al-Imam Kazim ne da Rida da kuma Taqiyyin Naqi. Wa yawmul khamis lil Askari, ranar Alhamis shi kuma na al-Imam al-Askari. Wa yawmul juma'a, idan kuma ranar Juma'a, li waliyil amri ne, ajjalallahu farjahu sharif. Gano wai na Mahadil Muntazar, kaga shi da yake yafi Annabi sai aka bashi Juma'a. Ranakun da Allah maɗaukin sarki duk ya sa al'ummomi su cinka suka fanɗare mata, daga zuwan manzan Allah shi sai aka zaɓa mashi wani, to sai aka goce shi, sai aka kai shi Asabar. Duk wannan maganan ƙarya ce in shi aska. Wannan maganan tana cikin littafin Al'adabul Ma'anawiyya Lissala, shafi na 569 zuwa 570. Waftarau ala Abi Abdullah rahimahullah, al'adar suna nan na yi manya ƙarya, sun ƙirƙiri ƙarya suka danganta baban Abdullah annahu qala an salati inda qabr al-Husayn, wai yayi jawabi akan sallah a kabarin Hussein. Annabi ya hana sallah makabarta ba, bai hana sallah a duk inda aka binne mutum a matsayin kabari ba. To su har ma wani karatu suke da shi na ingiza mutanensu su fito na fito da Allah. To yin sallah a hubbaran Sayyidina Hussein al-maz'um, ba fa shi a wajen fa, kawai da an gina ne kawai so da an san kuɗi tabbatar da mutane. Wa hashahu, ya ce Allah ya tsare Abu Abdullah ya kira mutane zuwa ga shirka, Allah ya kiyaye shi. Laka bi kulli raka'atin tarka'uha, wai ya ce dukkanin raka ɗaya da kai indahu a ƙabarin al-Imam Hussein, ka thawabi man hajja alfa hajja, za a baka ladan kaman wanda ya hajji 1000. Kaga daga je Maka ba za ka je can arewansu. Mun fahimci wannan? Inda aka gano sufaye da yan Shi'a dukkaninsu iri ɗaya, makiya ne. Su waɗancan suka ce suna da abin da ya daidai da Alkur'ani su nawa? 6,000. So kuma nan suka ce ziyartar kabarin Imam Hussein daidai yake da hajji 1000. Wa atamara alfa umara, sannan yana daidai da yin umara 1000. Wa a'taqa alfa raqaba, kuma yana daidai da ‘yanta bayi 1000. Wa ka annama wa kafa fi sabilillah alfa alf marra, kuma yana da lada kamar wanda ya je jihadi su miliyan 1 ma'a nabiyil mursal, tare da manzo Annabi. Maganan kai dan shi abi da kunya wallahi. Wai duk mutumin da ya je sallah inda Annabi ya hana shi fa za a buƙace shi musulunta ne ya dawo addini saboda ya yi shirka. Wai shi ne za a ba shi wannan ladan hajji 1000, umara 1000, ‘yan tabayi 1000, fita jihadi so miliyan 1. Gaskiya ne wannan ƙoƙari? Duk mai hankali ya san wallahi ƙarya ne. Wannan magana ta cikin Tahzibul Ahkam, juz'i na 6, shafi na 2242, a Kitabul Mazar, babu hadd haramil Hussein wa fadl Karbala, a babin da ke magana akan iya darajar haramin Husaini da kuma falalan Karbala. A nan ne aka jingine wannan uban ƙaryar. Kalli yadda suka ja mutane fito na fito da hadisan Annabi, mutane suka yadda suka bi.
An ƙware su an cewa addini za a yi. Allah ka raba mu da ɓata. Waftara al-Kulaini, Kulaini mai littafin wanne? Alkafi na Kulaini, a shekun haddace. Anna rajulan ja ila Abi Abdullah rahimahullah faqala lahu. Wai wani mutum ne ya je wajen Abu Abdullah sai ya ce, inni qad hajjtu 19 hajja. Shiga ganin nan ana gafarta malam, sai da ne hajji ɗaya ɗaya 19. Fada'ullaha an yarzuquni tamamal 20 hajja. Ina son ka roƙon min Allah ya bani ikon cika hajji na 20. Qala, sai ce, hal zurta qabr al-Husayn? Kai, ka samu daman halatta ka ziyarci kabarin Husayn? Qala la. Yace ai ban samu dama ba ko ana gaba ta mala idan gama hajji. Shi musulmi ne. Qala, sai ya ce mai, la ziyaratuhu khairun min 20 hajja. Ka ziyarci kabarin Husayn ya fi wannan hajji 20 da kake ta ɗokin kayi ko kana zarin ka cika. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ai kawai ka tafi kabari ka je ka haɗa Allah da wani, ya fi hajjin nan 20 da kai. Jiyan da yake fito na fito dawa da umarnin manzon Allah. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Maƙura a nan sai Allah madaukin sarki ya kai mu gobe. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.